Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya tsunduma kansa a cikin wani babban rikici tsakaninsa da wasu manya-manyan malaman Musulunci na ƙasar, bayan da gwamnatinsa ta ƙaddamar da wasu sabbin dokoki da manufofi wanda ta ce an yi su ne domin yaƙi da tsatstsauran ra'ayi da kuma ƙarfafa tsarin gwamnati mai zaman kanta, wato secular state. A cewar wani rahoto da kafar Al Jazeera ta wallafa, Traore ya bayyana abin da ya kira da Musulunci mai tsatstsauran ra'ayi cewa ba shi da gurbi a Burkina Faso. Ya yi gargaɗi ga malaman da ake zargi da yaɗa irin wannan fahimta cewa idan wannan ne addininsu, gwamnati za ta yaƙe shi. A ta bakinsa, Traore ya ce, "Idan wannan ne musuluncinku, za mu yaƙe shi. Masu tsatstsauran ra'ayi dole su sauya, idan kuma ba su sauya ba, to yaƙi ya fara kenan." Traoren ya bayyana cewa addini ya kamata ya yaɗu ne ta hanyar kyawawan ɗabi'u da misali, ba ta tilasci ko amfani da tashin hankali ba. To wai ma wasu dokoki ne ko kuma wata doka ce ake ta wannan takaddama a kai ne? Gwamnatin na Burkina Faso ta aiwatar da wata doka da ta kira da dokar 'yancin addini, wanda ta ce manufarta ita ce ƙarfafa tsarin ƙasar mai rashin fifita wani addini guda ɗaya a hukumance, wato secular state. Dokar ta tanadi hukunci ga wasu ayyukan da gwamnatin ta bayyana a matsayin cin zarafin addini, daga cikinsu kuwa akwai tilasta wa yara yin bara da sunan addini, rashin bayyana yadda ƙungiyoyin addini ke sarrafa kuɗaɗensu, da dai sauran ayyuka da gwamnati ta ce suna iya haddasa tsatstsauran ra'ayi. Sannan Traore ya lashe takobin cewa zai ɗauki mummunan mataki a kan limaman da ke amfani da huɗubarsu wajen yaɗa tsatstsauran ra'ayi, a yayin da a lokaci guda kuwa gwamnatinsa za ta tallafa wa malamai da ke koyar da addinin Musulunci cikin lumana. Game da ɗalibai kuma 'yan asalin ƙasar Burkina Faso waɗanda ke karatu a ƙasashen Larabawa, Traore ya sanar da cewa gwamnatinsa na shirin dawo da ɗalibai 'yan asalin ƙasar Burkina Faso waɗanda ke karatun addinin Musulunci zalla a ƙasashen Larabawa. Ya ce sama da ɗalibai 800,000 ne ke karatun addinin Musulunci a ƙasashen waje, yayin da ƙasar ke buƙatar ƙwararru a fannin kimiyya, fasaha, injiniya da sauran sana'o'i za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Burkina Faso. A saboda haka gwamnati ta fitar da doka cewa daga yanzu duk wanda zai je karatu ƙasashen waje sai ya samu amincewar ma'aikatar ilimi mai zurfi kafin tafiyarsa. Su kuwa waɗannan ɗalibai 800,000 da a yanzu haka ke karatu a ƙasashen Larabawa ɗin, Ibrahim Traore ya ce za a dawo da su gida. Sa'annan duk wanda kuma ya ƙi ya dawo gida, to za a kore shi da a soke masa lasisin zama ɗan ƙasar ta Burkina Faso. Rahotanni daga Burkina Faso na nuna cewa manya-manyan malaman addinin Musulunci a ƙasar, musamman 'yan ɓangaren Sunna, sun yi Allah wadai na kuma ci gaba da kakkausar suka kan wannan mataki da shugaban ƙasar yake ɗauka. Domin ko a watan Mayun da ta gabata, jami'an tsaro sun kama fitaccen malamin sunna ɗin nan, Imam Muhammad Ishaq Indo, bayan ya soki ƙudurin dokar. Bayan kama shi, sai mabiyansa suka gudanar da zanga-zangar neman a sake shi. Nan take kuwa gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ba ta yi wata-wata ba, ta rufe babban masallacin sunna da ke Ouagadougou saboda abin da ta kira matsalar tsaro da kuma batun zaman lafiya. Rahotanni kuma sun ce an kuma kama sama da mutum 100 daga cikin mabiyansa da suka gudanar da wannan zanga-zangar, inda aka aike su zuwa wani sansanin sojoji. Kafin kamun na fitaccen malami Kindo, an kuma kama wani fitaccen malami shi ma mai suna Imam Mahmud Barro a birnin Bobo Dioulasso. A cewar cibiyar Timbuktu, wata cibiya da ke nazari da kuma duba al'amuran zaman lafiya da tsaro a Dakar, ta ce har izuwa wannan lokaci ba a san inda Kindo yake ba a lokacin da aka tarwatsa zanga-zangar. Kafin wannan batu ya taso, kafin waɗannan sabbin dokoki, malaman addinin Musulunci a ƙasar, musamman ma malaman sunna, suna ɗasawa da shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore. Amma yanzu wannan fahimtar juna da kyakkyawar alaƙa ta rushe sakamakon waɗannan sabbin dokoki da manufofi. Masana na ganin idan wannan rikici ya ci gaba, zai iya rage irin goyon bayan da Traore yake samu daga wasu manyan malaman addinin Musulunci da ma 'yan ƙasar ta Burkina Faso da ma nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Labarin fa bai ƙare ba, akwai wani ɓangare na labarin inda kuma yake nuna shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore yana ci gaba da ɗasawa da kuma ƙulla wata sabuwar alaƙa irin ta ƙud da ƙud tsakaninsa da ƙasar Isra'ila. Kwanan nan ne shugaban ƙasar ta Burkina Faso ya karɓi jakada daga ƙasar Isra'ila mai suna Simon a babban birnin ƙasar ta Burkina Faso, Ouagadougou. In dai a shekarar 2025 da ta gabata ne ƙasar ta Isra'ila ta miƙa buƙatar amincewa da jakadan da a ƙasar na Burkina Faso. Tarban jakadan Isra'ilan da Ibrahim Traore ya yi a bainar jama'a a fili ya nuna sauyi daga irin tsantseni da kuma taka-tsantsan da yake a baya na hulɗa da ƙasashen yammacin duniya. Hakan kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Isra'ilan take ƙara haɓaka hulɗa tsakaninta da ƙasashen Alliance of Sahel States, wato AES, ƙasashen da suka haɗa da Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, domin taimakawa ƙasashen yaƙi da matsalar tsaro ta hanyar amfani da dabaru na zamani. Wannan kenan, kamar yadda muka ce tun a baya, malamai da dama a ƙasar ta Burkina Faso na ci gaba da caccaka da suka wa gwamnatin ta Ibrahim Traore, musamman ma malaman Ahlus Sunna. To yanzu abin ya tashi daga iyakar ƙasar ta Burkina Faso ya shiga har sauran ƙasashe makwabta, ciki kuwa har da Najeriya. Ga tsokacin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo kan wannan batu, inda shi ma kakkausar sukan ne ya yi wa Ibrahim Traore.
Da maganar shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore. Kaji sunansa Ibrahim, yana da suna na annabin Allah wanda daga zuriyarsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Na san yawa daga cikin ku sun ji maganar da ya faɗa a kwanan nan. Ya fito ya ɓaɓɓaci musulunci, ya ɓaɓɓaci musulmai, ya ɓaɓɓaci Larabawa, ya ɓaɓɓaci shari'ar musulunci. Ya ce shari'ar musulunci yana nufin musuluncin kansa. Dan musulunci gaba ɗaya shari'a ne. Allah ce sun maja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Gaba ɗaya musulunci shari'a ce. Ya zo ya ce wai Larabawa sun bautar da su shekara 1000. Yaushe? Larabawa sun yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka ne? Su waye suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka? Mutanen Turawa ne, mutanen Faransa, mutanen Ingila, mutanen Portugal, mutanen Italy, Spain, su ne. Su suka yi wa ƙasashen mulkin mallaka, su suka yi ƙasashe na duniya har da na Afirka mulkin mallaka. Akwai wata ƙasar Laraba da ta yi musu mulkin mallaka? Su waye suka riƙa cinikin bayi? Suka riƙa ɗaukan mutane dodo-dodo baƙar fata, ana safarar su, ana kasuwancin su zuwa ƙasashen yamma da ƙasar Amerika. Su waye suka yi wannan? Akwai wasu Laraba da suka yi wannan? Turawa ne suka yi wannan. Amma mutum saboda rashin tsoron Allah ya ce wai Larabawa, saboda yana son ya zagi musulunci. Da za ka zagi musulunci sai ka zagi asalin inda musulunci ya fito. Wai Larabawa sun bautar da su a lokacin da ya kasa yanta harshen sama da yake magana da shi. Harshensa da yake magana da shi ya kasa yin magana da harshen uwarsa da ubansa. Da Faransanci yake magana. Baka iya yanta harshenka daga baturen Faransa ba, ka yi magana da harshen mahaifinka da mahaifiyarka, amma kana zagin Laraba cewa sun bautar da kai. Ga bauta nan a jikinka kana tare da kai. Wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin hankali ne, rashin tunani? Ya zo ya fara kama malamai yana kulle su, yana rufe masallatai. Ko ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suna gabanmu a karatu, tare suka yi karatu da Malam Abdulwahab, na zauna da shi saboda kulliyatul hadith yayi. Babban malami ne, ko sanda yake jami'a malami ne. Ya je yana koyar da 'ya'yan Larabawa. Ya gama karatu, mutum ne wanda yake duniya ma bata dame shi ba. Har yanzu kowa sa baya yi, bare su Facebook, bare su wani Instagram ko wani TikTok ko wani ne, duk baya yi. Karantarwa yake yi safe da yamma. Majalisin sa ranar Lahadi da yake tafsir, Yadda kaga ana cika haka nan, haka ake cika majalisarsa. A nan Wagadugu babu wani masallaci da ya kai nashi. Amma saboda wata magana da ya yi, shi shugaban ƙasa ɗin, shi Ibrahim Traore, ya fito ya ce zai yi doka ya hana yin sallah a guraren haɗuwar jama'a. Wani public abin area, public places, zai yi doka a hana yin sallah a gurin. Kamar ka ga makarantun gwamnati da ma'aikatan gwamnati duka zai yi doka, ba za a yi masallaci ba, ba za a yi sallah ba. Za ka yi sallah sai ka fita ka je wani wuri can. Sai ya zo yana tafsirin suratul Alaq, sai ya zo maganar ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Sai yake cewa to yanzu mutum ya ce zai hana sallah, baya jin tsoro ya zama kamar Abu Jahl, ya zama cikin tawagar Abu Jahl? Ka zama cikin tawagar Abu Jahl? In baka taimaki mutum yayi sallah ba, ba za ka hana shi sallah ba. To wannan maganar da ya sa aka kama shi, har yanzu yana tsare. Wai ya ja da hukuncin doka, ya ce ka a hana mutane yin sallah. Wannan fa shine laifinsa. Saboda haka ya fito yake zagin musulunci, yake zagin Larabawa, yake cewa kuma duk ɗaliban da suke ƙasashen Larabawa suna karanta shari'a, shi ba zai yarda ba, duk sai ya dawo da su, wanda kuma ya kiya ya ƙwace masa ya kasancinsa. Saboda haka sun je suna karanta shari'a, su ba sa buƙatar shari'a, su suna buƙata a je a karanta injiniyarin ko likitanci ko wani abu, shi muke buƙata, amma ba mu buƙatar shari'a. Ni ƙasa ta ba ta musulmi ba ce kadai, akwai wanda ba musulmi ba. To wai hana wanda ba musulmi bai yi addininsa? Akwai wani musulmi da ya je karatu ya ce zai hana wani ya yi addininsa? Su sauran addinan ba suna zuwa suna karanto addinansu ba? Suna da manya-manyan makarantu da suke karanto addinansu, amma baya magana su sai musulmi yan uwansa. Ya zo ya ce shi a gurinsa ƙasarsa ta fi addininsa, wanda kuma duk bai yarda ba to za su haɗu da shi. Shi ƙasa a gurinsa ta fi addininsa. To irin waɗannan su ne waɗanda sun jahilci menene musulunci. Musulunci shi wa ɗan adam gata, shi ya ba shi wayewa, ba Turawa ba. Turawa bautar da ɗan adam suke. Wanda duk ya koma ya karanta tarihin musulunci da yadda musulunci ya yaɗu ƙasashe, ya koma ya karanta tarihin ƙasashen Turai da yadda suka rayu, babu haɗi, babu haɗi. Inda a ce za mu ɗauko yadda tarihin ƙasashen Turai ya kasance da irin ta'asar da suka yi a tarihi, kai ko tarihi na kurkusa, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ɗan adam da aka kashe miliyoyi, su waye suka yi sanadiyar mutuwar waɗannan? Ba Turawa ne, Turawa ne. Amma ka tashi ka rasa wa za ka zaga sai Larabawa, kana nufin musulmi. Ka ce wai sama da shekara 1000, sama da shekara 1000 a nan yana nufin sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wai sun bautar da su shekara 1000. Kaga ishara yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Me suka yi na bautar da shi? Sun yanta shi. Ga waɗanda suka bautar da kai nan har yanzu harshen ka ma ka kasa kwatarsa, bare gangan jikinka ka kasa kwata harshen ka, kuma kana magana wasu ne suka bautar da kai. To insha Allah a karatu na gaba za mu yi tsokaci akan hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓi al'ummar Larabawa kuma a gari irin Makka. Ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zaɓo shi cikin mutanen China ba ko cikin mutanen India, sai aka zaɓo shi daga cikin Larabawa kuma cikin mutanen Makka. Akwai hikima babba da Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da ita nan, da insha Allah ita ce matashiyar karatunmu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.